Ta ƙwarai. Za a cinye ma mai gona, sai su je sai su haɗa kai su karɓi wani abu ga mai Bafulatani su hana mai gona, nan za a samu zaman lafiya?
Za a samu.
To irin wannan, duk inda ka ji irin wannan fitina, shugabannin Fulani na suke haddasa shi. Amma manoma, duk inda aka manomi aka sama mashi ko ba zai fasara kuɗi, ya tsara miliyan 1 a zo a shirya da shi 200,000. Ai kaga wannan akwai fahimtar juna. Saboda haka nan wannan rikicin, insha Allahu, akwai fahimtar juna tsakanin makiyaya da manoma.
Na'am.
A mu dawo akan yaƙin da kake na shaye-shaye. A wannan lokaci da kake gudanar da wannan shugabanci naka, akwai wata doka wadda ta hana matasa shaye-shaye a gidan giya, inda ka kafa kwamiti inda kuke zagayawa. To ban sani ba wannan doka tana nan koko har yanzu?
Insha Allahu, wannan doka abin da ya sa ta ɗan sauƙi, saboda masu ɗauke-ɗauke, sai ta juya hankalin namu akan masu ɓata gari, don ɓata garin nan su suka ɗauko hankalin da makiya da Fulanin muke yaƙa su kaɗai, shaye-shaye da sa 'yan riga tahiya tsirara, ka ga mace ta sa iyakar rigar mama tana tafiya tsirara, shine ke ba mu yarda da wannan ba, muna magani shi. To akan muna cikin wannan sai wannan ya faɗo na ɗauke-ɗauke. Su ko ɗauke-ɗauken nan da kuke gani ana yi, wallahi summa billahi ba Fulani kaɗai ba ne. Ina gaya muku, za ka tadda Yarbawa ba irin wanda ban kama ba. Kai hatta akwai gurɓatattun jami'an tsaro a ciki.
Wanda suke ba da
Wanda a shaki na yi wannan aikin ai. Na kama wanda ke ba su hayan bindiga AK-49, AK-47, dubu nawa, 100,000. Kayan nan na soja da suke samu, kaga ɓata gari sun sa, a sojoji ke ba su 50,000 50. Na kama mutum bakwai a wannan lokacin. Don na kama Fulanin ne, Fulanin suka ce ga waɗanda ke ba su, suka gayyato su kuma na ba su kuma rantsuwar Ƙur'ani. A yanzu haka akwai wani jami'in tsaro, kila har yanzu bai fita ba, wa'anda 'yan sanda na hannun mashi suka kai shi kotu sai prison.
Na'am.
Saboda haka wurin wannan yana faruwa da Yarbawan da Tibi da ƙabilu iri-iri.
Suna
Suna tare da wannan. Dan idan Bafulatani an ce su suka je suka wo aiki suka samo mashin, wa za su ba? Bayarabe ne. Shi ne zai je shi yasa inda ya hallaka su. Saboda haka duk gurɓata kowa akwai iri, akwai nashi ciki.
Na'am.
Saboda haka amma Allah ya ba mu nasara, muna samun haɗin kan ma'aikata, muna samun haɗin kan gwamnati. Don a lokacin da na zo nan, gwamnatin gwamna Oroville shi ya ba mu haɗin kai 100% muka samu nasara akan wannan aiki.
Na'am, to irin wannan ƙoƙari da kuke yi a nan, wani shawara za ku ba ma musamman mutanen da suke arewacin Najeriya domin su ma su koyi don a samu zaman lafiya?
Alhamdulillah. Wato na yi farin ciki da wannan tambayar da kai mani. Na je bari wancan lokacin da Musa CP Musa Muri yake Kaduna, ya gayyace ni, shi ya kama mun otel sai da na yi wata 4. Na taimaka mashi aiki a lokacin hanyar nan Kaduna to Abuja, fitina ta yi yawa, amma da ya gayyato ni, mun gayyaci irin wanda ka san sai da ɗan gari akan ci gari, mugu shi ya san makwantar mugu. Da muka samu wasu wanda muka rantsar, su suka taimaka mamu da aikin. To inda an samu irin CP irin wannan, aka samu kuma gwamnati ta goya masa baya irin wannan, wallahi summa billahi, a Najeriya, arewacin Najeriya nan, cikin wata 6 da an samu zaman lafiya.
Wato kana nufin, idan na gane, cewa wannan ƙoƙarin da ake yi na kawar da Ɓata gari, musamman masu garkuwa da mutane a arewacin Najeriya, a yi amfani da Fulani kenan, makiyaya da sauran Fulani waɗanda za su ba da kansu don kawar da wannan abun. Kana faɗin haka kenan?
Insha Allahu, wannan kasan idan ana son a ci gari sai da ɗan gari.
Na'am.
Shugaba bai san wane ne ɓarawo ba, shugaba bai san makwantarsu ba. Amma idan aka haɗa da shugabannin Fulani na ƙwarai, su ne za su zaƙulo wa'anda za a rantsar da su, aka rantsar da su, su za su yaƙi sauran nan da suka ƙi ba da kai. To nan wannan wurin ina tabbatar maka cikin lokaci kaɗan za a samu nasara. Ai a lokacin da na faɗi muku na CP Musa Muri, ai a lokacin har mashin gan an ƙwato a dajin nan an kawo mashi.
Na'am.
Irin bindigan nan mai auna har ita an yaran wa'anda suka zarata aka haɗa su da wa'anda aka rantsar, su suka yi ta yaƙi da Fulani. Amma ka ce wai sai dai a ɗauki jirgin yaƙi a je ba za a kashe wanda bai ji bai gani ba.
Kana nufin kamar yadda aka yi a Borno kenan, lokacin da yaƙin Boko Haram ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi amfani da Civilian JTF, an kawo mutanen yaran Borno suka shiga cikin sojoji suka yi aiki. Kana nufin a yanzu ma ya kamata a ce an shigar da Fulani cikin wannan abu da ke faruwa a arewa?
Nufi na kenan, in an haɗa da wannan da Fulanin irin wanda aka haɗa su aiki tare, to take za a samu nasara. Za a samu nasarar wannan. A ce, amma in aka ce babu rantsarwa, babu sulhu, waɗanda suka kawo kansu a yadda da su, to ya za a yi a samu cin nasara yau?
Mm. Mm.
To amma idan irin waɗanda suka gaji, yanzu su sun gaji da daji.
Na'am. Mm.
To irin wa'annan ana gayyatowa aka buɗe ƙofa, to za su shigo. In suka shigo aka yarjejeniya da su, aka ba su Ƙur'ani, wallahi summa billahi aka haɗa su da jami'an tsaro, cikin wata 6 za a samu nasara.
Wato kana nufin a ba da ƙofar yin sulhu waɗanda suka gaji, waɗanda suka ƙi kuma zuwa a yi sulhu sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe da al'ummar Fulani sai a tunkare su.
Ƙwarai, ƙwarai. A je a yaƙe su, insha Allah su wannan su za a yaƙa. Amma kaga in aka ce wai a'a, babu maganan sulhu, babu maganan da za a gyara a yi sulhu da wasu, a kowa da kowa zai a je a saka masu bam, a je za a kai kashe wanda bai ji bai gani, wallahi za a daɗe ba a samu nasara ba.
Mm.
Ba zan ce ba a samu nasara ba, amma za a daɗe.
Amma za a ta ɓarna, za a ta ɓarna kuma wanda bai je bai je ba.
Za a yi ta kashe wanda bai ji bai gani ba. Saboda haka a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, insha Allahu nan da wata 6 za a samu nasara.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Na'am. To idan ana wannan maganar, su wane shugabanni ne kake ganin ya kamata a ce an tunkara na Fulani? Saboda za a ga al'ummar Fulani, za a ga akwai ƙungiyoyi daban-daban, akwai sarakuna daban-daban, ba a san ma waye ma za a tunkara ba.
Alhamdulillah.
Su waye shugabanni na ƙwarai da kake ganin ya kamata gwamnati ta tunkara akan wannan abu?
Insha Allah. Insha Allahu, an ce yabon gwani ya zama dole.
Mm.
Cikin ƙungiyoyin nan babu irin wani, babu inda babu na ƙwarai, babu inda babu ɓata gari.
Na'am.
Cikin ƙungiyoyin, ƙungiya dai kwata-kwata yanzu ƙungiyar da ake faɗi ƙungiya ce huɗu.
Na'am.
Lamba wan Miyetti Allah, ita ce tsohon ƙungiyarmu, amma ita a tsarin ta ma babu sintiri.
Mm. Ba sintiri.
Babu, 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 in ka duba cikin constitution sai dai mu yi da ƙarfi. Na biyu
Mm.
ita ce ƙungiyar Gan Allah.
Mm.
Na uku akwai Miyetti Allah Kautal Hore. Na huɗu akwai ƙungiyar Northern Consensus Movement wadda take ta 'yan arewa.
Na'am. Na'am.
To wannan ƙungiyoyin in aka zauna za su tace, in aka biɗi shugabanninsu za su zo a zauna sai a tace, sai a samu mafita.
Mm. Mm. Mm.
Domin na yabi Northern Consensus Movement, ai ba shugabanta ba Bafulatani ba ne, amma yadda yake kishin kowa da kowa, Ya tantanci yabo.
Na'am. Mm.
Saboda haka aƙida shi dai ya za a yi a samu zaman lafiya, aƙida shi ya za a yi a samu a bar kashe wanda bai ji bai gani ba. To kaga ko shi ne shugaba. To saboda haka in an haɗa wa'annan ƙungiyoyin a ce su je su zaɓo waɗanda suka kamata su zauna su fitar da na ƙwarai.